Fiyayyen halitta ya ce daga cikin abin da ke saduwa ga mumini in ya koma zuwa ga Allah, wasu abubuwa ne guda bakwai. In mun basu a duniya mun tafi ga lahira, insha Allahu ba mu yi asaran zuwa lahira ba. Muna barzakh ko muna lahira, lada iya saduwa gare mu. Shi ake kira sadaqatun jariya, wato a ce uninterrupted charity ko ongoing charity. Ka bar duniya amma ladanka ba za a interrupting ɗinsa ba. Na farko yake cewa ilman allama wa nashara, ilimin da muka koya muka watsa, karantar da addini ko kuma sayan takardun addini a watsa, ko kuma ɗaukan saƙonni na addini mu riƙa watsa su, musamman a social media. Sharri ya yi yawa, mu yi ƙoƙarin dominating da watsa alkhairi. Wanda ya shiryar zuwa ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Ko da ba ka da ilimin da zaka karantar, inda ka koyi ɗabi'ar watsa alkhairi, duk inda ka ji wani clip mai muhimmanci na ilimi ka riƙa watsawa a cikin al'umma, mai iya yiwa in kai sa Allah ya baka ladan da ya fi wanda ya yi wannan karantarwa, musamman idan zuciyarka ta fi tasa inganci lokacin da kake yi. Don haka ilman allama wa nashara. Na biyu, aw waladan salihan taraka, ɗa na ƙwarai da aka bari. Mu dage mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, ya zama alkhairi suke yi ba sharri ba, ya zama in mun koma zuwa ga Allah za mu bar bayan Allah na ƙwarai a bayan ƙasa, ba waɗanda suke ainihin bandits ko kidnappers ko 'yan ta'adda ba. Mu bar bayi na ƙwarai a cikin gidanmu, a samu makaranta ƙur'ani, mahaddata ƙur'ani, a samu waɗanda suke likitoci, a samu engineers wanda za su riƙa taimakawa al'umma, imma da ilimin addini, imma da ilimin rayuwa. Na uku, au mushafan warratha, ba da copies na ƙur'ani, a riƙa fansan ƙur'ani ana rabawa, iya daga cikin mafi alkhairin aikin alheri a cikin society. Annabi ya ce ƙur'ani da ka bari legacy a baya. Mu duba King Fahad, Sarki Fahad, da ya mujamma na ƙur'ani, ya yi ne kawai don ya watsa ƙur'ani a duniya. Wannan ƙur'ani ɗan Madina mai karewa da aya aya, tun yana raye bai bar duniya ba, an buga sama da kofi miliyan 50 a duniya an watsa fi sabilillahi. To duk inda ka zaga, ko a nan masallacin, sai an samu wannan ƙur'anin. Duk time da aka karanta iya da lada. Ba sai ka yi mujamma na ƙur'ani ba ko matba'a na ƙur'ani, a riƙa samun dama ana fansan ƙur'anai, a riƙa bawa makarantun da ke haddan ƙur'ani, a riƙa bawa masallatai mutane suna karanta, a riƙa bawa individuals da akan suna da ƙoƙarin karatun ƙur'ani. Shine au mushafan warratha, au masjidan bana, ko masallaci da aka gina. Masallaci sadakatun jariya ne mai muhimmanci, musamman masallacin da aka raya shi bayan sallah, ya zama wuri ne da ya zama institution na mentorship na mutane, ya zama don masallaci bai takaita da sallah kaɗai ba. Magabatanmu sun mai da masallaci kusan institution ne mai zaman kansa. A nan ake meeting, a nan ake mentorship, a nan ake sharing ainihin experience ga matasa, a nan ake tarbiyyantar da matasa. Na biyar, au baitan libni sabil bana, ko kuma gida da ka gina ka ba da shi wakafi. Mutum ya gina gida, 2 bedroom ne, 3 bedroom ne, ko 4 bedroom flat ne, ka tsaye da shi kawai wakafi ne, endowment ne, ba na sayarwa ba ne. Ko a riƙa saukan baki, ko a ba wasu marayu su zauna, ko wani malamin addini ya zauna, ko wasu mabukata. Iya daga cikin ayyuka na alkhairi muhimmai da ya dace mu bari a baya in mun koma zuwa ga Allah. Na shida, au naharan ajra, ko idan ruwa da aka samar, shine kamar rijiya ko famfo ko borehole. Mu yawaita yin su. Sadakar ruwa iya cikin mafi alkhairin sadaka a duk duniya da mutum.